Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Maganar takarar shugaban ƙasa, wato mu 'yan arewa ma ai ya kamata mu dunkule mu kuma cika alkawari, saboda irin ayyuka da mai girma shugaban ƙasa yake mana a nan da Najeriya gaba ɗaya. Bai kamata wani daga arewa ma yanzu ya fito maganar takarar shugaban ƙasa. Maganar Atiku ko maganar Kwankwaso, ina ga wannan suna ta bulayi ne kawai. Amma na tabbata 'yan arewa za su fito, za su zaɓi shugaban ƙasa kamar yadda muka zaɓe shi wancan lokacin. Za a fito za a zaɓi shugaban ƙasa saboda irin ayyukan alheri da yake, saboda irin taimakawa 'yan jam'iyyar APC da ake yi musamman a jihar Kano. Ina ga idan ka ɗau Kano ta Arewa, mai girma Sanata DSP Barau Jibrin Maliya, kaga shine na biyar a ƙasa. Kuma yadda yake yin aikin alherin nan, idan a ce ba su halewa shugaban ƙasa, mai girma sanata ba zai riƙa samun ƙarfin ƙwarin gwiwa na yin aikace-aikace da yake yi a Kano ta Arewa ba, kuma musamman jihar Kano. Duk inda ya taɓa Kano ta Arewa, inda yake shine constituency, primary constituency ɗinsa, mai girma sanata yana zuwa Kano State gaba ɗaya, local government ɗin nan guda 44, babu inda ayyukansa ba su je ba, kama da makarantu, kama da ayyukan raya ƙasa na titina, kama da taimakon 'yan jam'iyya. Ba zan manta ba, wancan lokacin, shekarun da suka wuce, lokacin da aka faɗi, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya shine wanda ya riƙe jam'iyyar APC kan katokar. Shi yake ba da salary, shi yake ba da irin wannan damuna in ta zo shine zai ba da taki, irin sallah ko azumi ya zo shine yake duk abin da ya kamata na taimakon 'yan jam'iyya a riƙe jam'iyya. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ne yake yi. To idan ba da sahalewar shugaban ƙasa ba, ba da son kishin arewan ba, ina tabbatar maka mai girma sanata ba zai samu yi wannan aiki ba. Kuma mu 'yan Najeriya gaba ɗaya za mu fito za mu mai girma shugaban ƙasa. Ba maganar Kwankwaso magana ce ta yaudara, magana ce shi kansa ya san yanzu ba takara zai yi ya ci zaɓe ba. Kuma daman na sha faɗa cewa Kwankwaso abin da yake so ya riƙa amfani da damar magoya bayan su yana siyar da su. To alhamdulillahi, yawanci da mutane da yawa yanzu sun gane. Na taɓa faɗa na ce Kwankwaso wannan lokacin ba zai takarar shugaban ƙasa ba. Ga yadda Abba ya masa, da ya so ya ɗau lalitar gwamnatin jihar Kano a ɗauka a kai masa ya takara da ita ta shugaban ƙasa. To akwai lokacin da ya yi magana da 'yan majalisun jiha, ba zan taɓa manta ba, wani ɗan majalisar jiha ya gaya min cewa Kwankwaso ya gaya masa cewa wancan lokacin shekara 2 da suka shige ba zai takarar shugaban ƙasa ba, amma zai nemi dan ya riƙe structure, zai nemo ta jam'iyya ya shiga, saboda jam'iyya idan ba manya jam'iyya ba za ta yi tasiri ba. Zai nemi wata jam'iyya ya shiga kafin ya ga yadda hali zai, tun daga abin da Abba yake masa, yana ganin Abba ya masa zille-zille, baya so ya taimake shi akan takarar shugaban ƙasarsa. To alhamdulillahi, kuma yadda ka kalli abin nan ya taho, mai girma shugaban ƙasa ɗan siyasa ne wanda ya san siyasa. Kai kanka ɗan Najeriya yadda ake gani kake gani yanzu, ka san ba shi da wata jam'iyya strong wadda za ta iya kada shugaban ƙasa. To ko a nan wato razani da APC ta bawa 'yan sauran jam'iyyu, wato razani kaso 80 yanzu jam'iyyar APC sun ci zaɓe a 2027. Kuma daman haka ake so ai shi alharbu ida'atun, ai shi yaƙi ɗan yaudara ne. Kullum abin da ake so wato kan wato wanda ya opponent ɗinka ko wanda za ku yi takara da shi ko wanda kake yaƙi da shi ya zama kan ka zo wato ka razanar da shi yadda zai yadda makamansa. Ina tabbatar maka wayannan duk abin da suke yi a sauran jam'iyyu magana ce sun razana. In ka je ka duba ƙarƙashin zuciyarsa, sun san ba za su ci zaɓe ba, sun san mai girma shugaban ƙasa da jam'iyyar APC ita ce za ta ci zaɓe a Najeriya kaf gaba ɗaya. Ba za ka rasa yan nan ya handaya inda wata jam'iyyun adawan za su ci ba, amma majority 99% ina gaya ma jam'iyyar APC ce za ta ci zaɓe. Kuma ba ma mai tabbas a wannan zaɓen irin Bola Ahmad Tinubu da shi mai girma Sanato Barau Jibrin Maliya da mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf, saboda In ka kula a jihar Kano, ina 'yan adawa suke? Su kansu 'yan adawar an sa musu firgici, an sa musu razani, sun kasa haɗuwa ma su zo su yi adawa. Kuma da Abdulsalamu za ka yi, ko kuma ɗan cikin mu wanda muka fi iya siyasa za ka zo ka ɗauka ka ce wanda ba shi da experience na siyasa, kawai saboda siyasa ta zama monarchy, ta zama gado, wannan ya ce zai sa ɗansa, wannan wai deputy governor, wannan kuma ka sa yaranka. Jam'iyyar APC da 'yan Najeriya ba za su yarda da wannan tsarin da Kwankwaso yake zuwa da shi ba. Ina tabbata maka 2027 insha Allahu jam'iyyar APC kan 12, mai girma shugaban ƙasa ya ci zaɓensa, mai girma Sanata Barau Jibrin ya ci zaɓensa, mai girma gwamna Abba Kabiru ya ci zaɓensa, da sauran 'yan jam'iyyunmu gaba ɗaya na jam'iyyar APC. Yadda kan jihar Kano take fitowa ta ba da ƙuri'u na shugaban ƙasa, ina tabbatar ma wannan za mu nuɓanya abin da za mu zaɓi jam'iyyar APC da shi insha Allah.
Barkanmu da zuwa GDY World, muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.